Kira zuwa ga Gwamna Abba Kabir, Allah ya ƙara masa lafiya, cewa wallahi duk waɗanda suka fito suka yi zanga-zangan nan sun yi yunkurin tada yaƙi a jihar Kano da tada yamutsi. To ya kamata duk wanda yake so ya ɓata maka mulkin ka, ka hukunta shi. Aka hukunta shi. Magana ne na ilimi, ba maganar yan jagaliya ba ne. Maganar ilimi ba maganar masu sai da fetur a bakin hanya ba ne. Maganar ilimi ba maganar yan tumatir ba ne. Maganar ilimi ba maganar yan dankali ba ne ba. Maganar ilimi ba maganar yan fam santa ba ne ba. Maganar ilimi magana ne na littafi. A bar malamai su yi maganar littafi. Ta baka aka turo yan iskan gari, yan jagaliya, suka zo suka dinga yawo da mene? Da fastoci, suna cin mutuncin Malam Lawan Triumph. Suna cin mutuncin Malam Lawan Triumph. To ya kamata Gwamna Abba Kabir ya ɗauki mataki a kansu. Sun yi yunkurin tada maka yamutsi a ƙasa, a gari, su tada yaƙi. Duk wanda suka fita zanga-zanga na duk a kamo su, su yi prison ko wata shida shida suka yi, nan gaba za su yi hattara. Shine kazalika duk ƙungiyoyin da suka kai ƙaran nan aka zo ana neman su, wannan ya zille, wancan ya zille, a kamo su. Yawa, a kamo su. Wallahi ko wata ɗaɗɗaya suka je suka ci gabzan ina, gabzan gidan maza, gabzan magarkama, to gobe idan za su rubuta takarda za su yi tunanin cewa me ya kamata su rubuta. Yawa, saboda mas'alar ilimi na masu ilimi ne. Mas'alar ilimi na masu ilimi ne. Yawa, ai dama mun faɗa muka ce ba fa zama suke so a yi ba, wallahi suna so ne a walakanta Malam Lawa, kuma Allah madaukakin sarki bai ba su sa'a ba. Yawa, to yanzu gashi an zo ana neman a zauna din, wancan ya gudu, wannan ya zille. To shi dan bid'a haka yake dama, macijin roba ne, ga tsoro ga ban tsoro. Yawa, idan da gaskiya a jikinku ku fito a zauna da ku. Ku fito a zauna da ku. Ku fito a zauna da ku. Ta ba tunda sun gudu, masu gudu su gudu, kuma sun gudu. Yawa, sun gudu suna tunanin me zai biyo baya, saboda duk wanda ya yadda aka yi zaman nan da shi, to lailat, to kiyamarsa ta tsaya da mene na da'awarsa ta rushe kenan. Kuma yanzu ko yan dariƙa yanzu ai mene dabara ta rage mai shiga rijiya. Shin ya kamata ku zauna a ƙungiyar da ba ta iya kare kanta idan an mene an kalubalance ta? Ai duk wani ɗan ɗariƙa bai kamata daga jiya lokacin da aka sanar akan sun ki yadda a zauna da su, bai kamata wani ɗan ɗariƙa ya kwana cikin ɗariƙa ba. Ya kamata ka je ka cire mubaya'an da ka yi. Ku dawo sunna, muna maraba da ku. Ƴan ɗariƙan Najeriya, ƴan ɗariƙan Afirka, ƴan ɗariƙan Ghana, ƴan ɗariƙan Niger, ƴan ɗariƙan Mali, ƴan ɗariƙan Senegal, duk inda yaren Hausa ke iya kai musu wanda aka yi dambaruwan nan. Ƴan ɗariƙan Uganda, Burkina Faso, Cote d'Ivoire, Gabon, Guinea Bissau, Guinea Conakry, dukkaninku muna maraba da ku. Togo, duk ku dawo cikin sunna. Ƴan ɗariƙa ku dawo cikin sunna, wallahi tallahi ba ku da malamai. Ku dawo sunna, muna maraba da ku, maraba lale mahalan, marhaban wa sahlan bis sunnatin nabawiyya as-samha ash-sharifa. Muna maraba da ku, ku zo ku yi riko da sunnan annabi. Mu ba ƙungiya ba ne, mu ba ƴan ƙungiya ba ne, mu ba wahabiyawa ba ne, mu Ahlus sunna ne. Ba mu ce muku ku dawo izala ba, ku dawo sunna. Saboda izala ba ita ce sunna ba. Ya kamata mutane su san wannan, izala ba ita ce sunna ba. Izala wata ƙungiya ne da take jingina kanta zuwa ga sunna. Saboda haka ƴan dariƙa ku bar sunna in kuna ga izala bata muku ba, ku bar dariƙa in kuna ga izala bata muku ba, ku dawo cikin sunna. Kiran ku muke ku zo cikin sunna. Sunna ita ce musulunci, ba izala ba. Izala ƙungiya ce. Yawa, kar ku zo ku tarar da ƙungiya da kungiyanci kuma. Eh, wata sabuwar matsala kenan. To ku zo cikin sunna kawai. Ku fito daga dariƙa, muna mara balale da ku. Ku fito daga dariƙa, ku bar musu dariƙan su. Yawa, ta riga ta yi kwantai, ta shiga uku, babu masu kare ta. Ƙarya yayi yawa a cikin ta, ba za a iya kare ta ba. Yawa, saboda haka ƴan ɗariƙa muna maku lale maraba. Muridai ku ajiye shehunanku. Shehunai ku ji tsoron Allah, ku ajiye raunanku. Ku zo ku kama sunna. Ku zo ku kama sunna. Ai na yi ta addu'a, mun yi addu'a, ya Allah ya sa su yadda ayi zaman nan. Sun hango ne. Haba malam, Ai wallahi malam, da an yi fatahi, iza jaa nasrullahi wal fataw wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Wallahi da kaga fatahi malam, garuruwa zaka dinga ganin yadda dariƙa take kwantai, ake watsar da ita, ake eban shehun, ake yin uwar watsi da shi, ake jifa da shi. Yawa. Amma duk da haka mai neman gaskiya Allah madaukakin sarki ya wanke zuciyarsa ya gane. Saboda haka mun faɗa, mun sake faɗa cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a haife shi da tozali ba. Me dalili? Saboda ƴaƴan ana iya samun ƴaƴan tumaki da tozali a mene a fuskan su. An ji wannan? Barewa babu tozali a idanunta ne? Ita ma tana da mu'jiza kenan. Ga barewa da tozali a idanunta. Kai akwai wata baiwar Allah tana ƙasar Saudiya. Take magana take cewa, take mun voice take cewa, tace wallahi akwai kaninta da tozali aka haife shi. Rangadau a mene? A idonsa. To wannan sai zama mu'jiza? Sai zama mu'jiza ba. Ko a shekaran jiya na akwai wani likita da muke taɗi da shi, ce sun karɓi aihuwa ne tare da wata abin nan gani dakta mai gidansa. Ɗalibi na ne. Ya zo ya ce sun karɓi aihuwa ne tare da ita a wani a asibiti. Wallahi tace, ya ce yaron da aka haifa da kaciya sa aka haife shi, kuma aka zo nan tiya aka gyara masa saboda akwai matsala. Saboda haka aihuwa da kaciya baya gwada wani aihuwa ne da aka keɓance wani abu na falala da shi, babu shi. Yawa. Abu ne wanda yake sha'e, kowa zai iya faruwa aka abun nan. Isa common issue, kowa za a iya samun sa da shi. To haka ne, haka ma tozali. To akan wannan ne fa suke ta baragada, suke ta bala'i. Ga sunonin annabi ba za su yi ba. Annabi ya ce su tsaya da gemu, ba za su tsayar ba, da su aske. Annabi ya ce su dangala wando, ba za su dangale ba, da su taka. Kuma sannan su suna ƙarya wa mutane, ai an ce san annabi suke yi. Son annabi shine ka bi sunnansa. Baka bin sunnan annabi, baka kaunan annabi. Shine kawai gaskiyar magana malam. In kana son annabi, to bin sunnan annabi ba zai bai ba zai baka wahala ba. Allah ba zai baka wahala ba, ba zai wahalar da kai ba.